Amma da sauran kallo, rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 46. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta yi ikirarin cewa ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga amana da adalci da rangwame da ihsani. Kuma har take cewa takenta shine gwamnati akan faifai kowa ya gani. Lalle zuwa yanzu kowa ya gani kuma kowa ya fahimta kuma kowa ya gane. Insha Allah a cikin wannan fitowa za mu ba ku labarai masu sahihanci na irin kuɗaɗen da sakataren gwamnati a cikin wani report ya bada cewa ga nasarorin da ya samu a ma'aikatar ƙananan hukumomi. Kuma dama jiya na gaya muku zan binciko muku in haskaka muku irin ƙarya da ɓanna da ake a ma'aikatar ilimi. Daga cikinsu ga wannan na farko. Wannan report ɗin, infrastructural development, wato manya-manyan ayyuka na dindindin masu dawwama wanda aka yi a ina? A zone ɗin Katsina. Ga yanan wannan abun za ku gan shi a ƙarƙashin Katsina zone. A ƙarƙashin Katsina zone, sakataren gwamnati Mustapha Inuwa ya ba da labarai kamar haka, cewa tsakanin shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2019 ga nasarorin da aka samu da kuɗaɗen da aka kashe ma Katsina zone. Na farko ya ce an yi gyara na Katsina College, an kashe miliyan 312 da dubu 737 da naira 293 da kobo 39. Sannan an yi gyara, an yi upgrading Nursery Primary School Support, Family Support Nursery and Primary School Katsina, ita ma an mata gyara da fenti na miliyan 229 da naira dubu 461 da naira 543 da kobo 16. Sannan an yi rehabilitation azuzuwan da suka ƙone a Government Girls College Katsina, gobara aka yi, wa'annan azuzuwan an yi gyaran su akan miliyan 40 da dubu 443 da naira 940 da kobo 66. Kai ka ce sabuwar makaranta aka gina. Sannan an gina azuzuwa guda uku a makarantar 'ya'yan 'yan sanda, su kuma akan miliyan 9 da dubu 478 da naira 586 da kobo 40. Sannan wannan dai Nursery and Primary School ta Family Support wadda aka ce an kashe wa miliyan 229 da naira dubu 461 da naira 543 da kuma 16, sai aka ce kuma an ƙara sai mata kujeri na miliyan 9 da dubu 750. Sannan sai aka ce akwai wata makaranta bilingual ta koyon harsuna daban-daban. An ce wai an yi gyara a permanent site ɗinta a kan miliyan 10 da dubu 300. Akwai wuri inda sau biyar aka cire miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10, ana biyan malaman da ke koya yarurruka daban-daban. Duk bayan wata ɗaya sai an cire miliyan 10, wai an biya malaman da ke koya yarurruka a wannan makarantar bilingual school. Sannan sai aka ce a Jibiya An gina sabuwar Day Secondary School a Kaita, Jibiya Kaita. An gina sabuwar secondary school a Kaita a kan miliyan 191 da naira 389,000 da naira 443 da kobo 66. Sabuwar makaranta a Kaita. Mutanen garin Kaita, in an gina makarantar nan kun sani, in taimako kama da makarantar da aka gina akan kusan miliyan 200, kun sani akwai magina, akwai ƙwararru a cikinku, akwai injiniyoyi. Sannan sai aka ce an yi gyara a makarantar 'yan mata ta haɗin kai ta Jibiya, wato Government Girls Unity Secondary School Jibiya. Ita kuma an kashe mata, gyara aka yi ba gina ta ba, a kan miliyan 154 da 336,000 da naira 929. Sannan sai aka ce akwai inda ya ƙone na wata makaranta a Dankama, Government Girls Secondary School Dankama. Ita kuma an sai mata kujerun miliyan 13 da 597,000 da naira 297 da kobo 26. Idan ka buga wannan adadin, an kashe miliyan 359,323,000 da naira 670 da kobo 91. Sannan idan ka koma Rimi Charanchi Ɓatagarawa Federal Constituency, shi kuma sakataren gwamnati ya ce akwai wata makaranta wadda ake ce Makaɗanɗani, an yi mata katanga a kan miliyan 11,901 da naira 4 da kobo 57. Sannan an gina azuzuwa guda uku a wata makaranta da ake ce ma Government Day Secondary School Charanchi a kan miliyan 24 da 105,000 da naira 907 da kobo 98. Sannan an ce an yi gyaran wata makarantar Science Secondary School ta 'yan mata ta Ajiwa, ita kuma a kan miliyan 241 da naira 367,000 da 367,000 da naira 734 da kobo 85. In ba ku san me yasa kuɗin nan suka yawa ba, matar sakataren gwamnati Mustapha Inuwa ita ce principal a wannan makaranta a yau, sai dai gobe a canza ta. Duk sauran makarantu in kuka auna ba wanda ya kai kuɗinta. Kuma akwai makarantun da sun linka makarantunta yawan azuzuwa, sun linka makarantunta ya faɗin makaranta, amma ita da shafaffa ce da mai, ta ita ce principal ɗin Government Girls Science College a Jiwa. Ita an kashe makarantar ta miliyan 249. Ba sabon makaranta ba, kawai fenti da ƴar kwaskwarima aka kashe mata miliyan 241 da 367,000 da naira 734 da kuma 89. Ku saurari sauran makarantar kuji. Sannan wai an yi gyaran wata makaranta kuma, the same makaranta, Government Science Secondary School Ɓatagarawa, ita kuma sai aka kashe mata miliyan 203 da 736,000 da naira 808 da naira 808 da kuma 68. Sannan ga wata da bata da gata, makarantar Government Day Secondary School Charanchi, ita kuma sai aka kashe mata miliyan 4 da 154,000 da naira 140 da kobo 30. Ba uwa a murhu, ba uba a murhu. Sannan sai aka ce ga wata makaranta ita ma Banye, ita ma ba uwa ba uba a murhu. A makarantar Banye an ce an yi rehabilitation na inda NYSC suke zama da wani store a kan miliyan 20 da 342,000 da naira 769 da kuma 49. Sannan sai aka ce an yi gyaran wasu azuzuwa guda uku a ina? A Government Day Secondary School Raɗa. Ita ma Raɗa ina tsammanin akwai mummunar gaba tsakanin sakataren gwamnati da Mustapha Raɗa. Shi yasa ake ta bibiyar sa yanzu, ake ta bikon sa yanzu, har an ɗauki sabuwar mota an basa, har ana nan za a ba shi takarda, an ba shi darakta, an ba shi zaɓi, ko a kai shi Hassan Usman Katsina Polytechnic Ko a kai shi University ta Yar'adua a matsayin darakta, don ana so a goge wannan ciwo da aka yi masa. A garin Raɗa kawai miliyan 5 aka kashe da kobo da dubu 40 da naira 27 da kobo 30 wajen gyaran azuzuwa a Government Day Secondary School Raɗa. Malama Mustapha Raɗa, a yi hattara, a yi hankali, a yi takatsantsan. Wannan fa gwamnatin ce ta ci mutuncinka, ta wulaƙanta ka, ta tozarta ka, kai mata 19 ta arziki, ta yi ma 29 rashin mutunci. Yau da za a cire rigarka, bulala ce gaba ɗaya a bayanka wadda aka yi maka a sanadiyya cewa kana adawa da gwamnati. Ka haƙura shekara 5 da ya wuce, Malam Mustapha, ka haƙura ka yi azumin shekara 2 mai zuwa, insha Allahu nan gaba ba za ka yi da ma na sani ba. Amma ban hana ka an san mota, ban hana ka an san darakta, amma ina ji maka gaba, ina ji ma gobe, daɗin gobe saurin zuwa. Sannan wai an ce an gyara wata makaranta. So a ƙarƙashin Rimi Charanchi Ɓatagarawa an ce wai an kashe miliyan 510, rabin biliyan, da dubu 648 da naira 393 da kobo 15 a wajen fenti da gyaran makarantu. Sannan a Dutsen Ma Kurfi Federal Constituency ga makarantun da aka ce wai an gyara. An ce an gyara Government Science Secondary School Dutsen Ma a kan miliyan 197 da naira 486 da dubu ɗari da naira 486 da naira 921 da kobo 73. Sannan an gyaran Government Science Secondary School Dutsen Ma, ita ce aka ƙara mafa. Can an ce rehabilitation upgrading of Government Science Secondary School Dutsen Ma miliyan 197 da naira 486 da dubu 921 da kobo 73, 2016. 2017 sai aka ce an ƙara gyaran wannan makarantar a kan miliyan 144, gyara ba gini ba, da dubu 423 da naira 781 da kobo 82. Sai aka ce kuma an yi gyara a Government Day Secondary School Turare, ita ma ba uwa ba uba a murhu, don ce aka yi an mata fentin miliyan 4 da dubu 103 da naira 297 da kobo 38. Sai kuma aka ce an yi gyaran ɗakin cin abinci na Government Girls Secondary School Barkiya, shi kuma akan miliyan 7 da dubu 540 da naira 307 da kobo 78. Sannan aka ce an yi gyaran makarantar ita ma wannan Barkiyan, wai an sa mata security waya na miliyan 2. Sannan aka ce an yi toilet guda shidda, an gyara tankin ruwa a Government Girls Arabic Secondary School Dutsen Ma a kan miliyan 22 da dubu 42 da naira 445 da kuma 52. Sannan sai aka ce wai an gyara ɗakin kwana na makarantar Government Arabic Secondary School Dutsen Ma, ita kuma akan nawa? Akan miliyan 10 da dubu 300. Sannan aka ce an yi gyaran makarantar secondary school ta Rawayau akan miliyan 4 da dubu 206 da naira 105 da kobo 75. In ka haɗa Dutsen Ma Kurfi Federal Constituency, abin da aka ce an kashe miliyan 392 da naira dubu 102 da dubu 102 da naira 859 da kobo 98. In ka ɗauki Katsina Zone gaba ɗaya, an ce an kashe biliyan 1 da miliyan 874 da dubu 146 da naira 292 da kobo 65 wajen fenti da gyare-gyaren makarantun da muka ambata. 'Yan Katsina Zone, Na saka maku wannan abun gaba ɗayansa tare da wannan muryan 'yan Katsina zon ku duba. Ku je makarantun nan, ku ga, ku ɗauki adadin abin da aka ce an kashe ma kowace makaranta. Ku duba ku ga sun yi kama da makarantun da aka ce an kashe wannan kuɗi. Shiri na gaba insha Allahu zan ba ku sunayen 'yan kwangilar da suka yi aikin nan ɗaya bayan ɗaya, wallahi ina da su. Funtuwa zone, ga abin da aka ce a muku. Funtuwa Ɗandume Federal Constituency, an ce an yi maku gyara na makarantar makera a Funtuwa. Kawai gyara ne da fenti da faci a kan miliyan 81,713,000 da naira 652 da kuma 66. Sannan an yi gyaran makaranta Government Day Secondary School Ɗan Tankari a kan miliyan 72,459,000 da naira 985 da kuma 45. Sannan an ce an yi gyaran bango, bango aka yi na ita wannan Government Secondary School Ɗan Tankari, bango a kan miliyan 36,700,000 da naira 530 da kuma 39. In ka haɗa wannan makarantar ita kaɗai, ana cewa an kashe mata miliyan 107. Government Secondary School Ɗan Tankari a Funtuwa Ɗandume Federal Constituency. In ka haɗa makarantun nan a wannan zone ɗin, senatorial zone, an ce an kashe maku miliyan 190,874,000 da naira 168 da kuma 50. Idan ka je Kankara Faskari Sabuwa Federal Constituency, ga wai abin da aka ce an kashe muku. An ce an gyara muku makarantar Government Science Secondary School Kankara miliyan 301. Ba ginawa aka ce an yi ba, gyara ne, rehabilitation and upgrading. An gyara miliyan 301,770,000 da naira 986 da kuma 78. Sannan an ce an yi gyaran Junior Secondary School Kadisau, gyara a kan miliyan 101,561,000 da naira 463 da kuma 93. Sannan an ce an yi gyara, makaranta ce aka gyara, wai an sai mata gadaje da katihu da janareta, secondary school a Government Science Secondary School Faskari. An sai maku gadaje da katihu da janareta a kan miliyan 54,660,000 da naira 625. Sannan an ce wai an gyaran Government Day Secondary School Ruwan Godiya a kan miliyan 64,084,000 da naira 977 da kobo 95. Sannan wai an ce an yi gyaran, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai an yi gyaran ɗakin jarabawa waccan makaranta ta Kankara da aka ce an kashe ma miliyan 301. Wai a makaranta akwai wani ɗakin yin jarabawa da ya lalace, wai an gyara shi a kan miliyan 688,556. Sannan wai an yi gyaran makaranta ta Mahuta, can fa an ce an yi hall a kan miliyan 600 a Kankara, miliyan 688,256. Wai da renin wayo da renin hankali da daƙiƙanci, sai aka sake dawo aka ce wai ita ma makarantar Government Day Secondary School Mahuta, ita ma an gyara mata ɗakin jarabawarta, ita kuma akan miliyan 5,229,808 da kuma 93. Sannan sai aka ce an yi gyaran sabo new, sannan an gina construction na New Command Boys, wai an yi wata makaranta Boys Science Secondary School Faskari a kan miliyan 249 da naira 800, 818,000 da naira 865 da kuma 62. Sannan wai an yi gyaran Government Day Secondary School Mahuta, ita kuma a nawa? A miliyan 37 Da dubu ɗari tara da arba'in da dubu ɗari tara da goma sha huɗu da naira 345 da kobo 60. Sannan an yi gyara, an yi gini na azuzuwa. Sannan an yi gyaran makarantar Tsamiyar Jino da Zangon Fawa a kan miliyan 37 da dubu ɗari tara da goma sha huɗu da naira 345 da kobo 60. Sannan an yi gyaran Government Science Secondary School Daudawa, gyara, fenti, faci, wai akan miliyan 195 da dubu ɗari uku da ashirin da biyar da naira ɗari shida da kobo 25. Ƙanƙara, Faskari, Sabuwa, an ce an maku gyaran makarantu guda 10 a kan biliyan 1 da miliyan 48 da dubu ɗari tara da sittin da tara da naira ɗari biyar da saba'in da biyar da kobo 66. Bakori Ɗanja Federal Constituency, an yi maku gyaran Government Girls Arabic Secondary School Kabomo, gyara fenti a kan miliyan 129 da dubu hamsin da shida da naira ɗari shida da goma sha biyar da kobo 51. Sannan an yi gyaran Government Day Secondary School Korami a kan miliyan 41 da dubu ɗari bakwai da sittin da tara da naira ɗari tara da sittin da biyu da kobo 11. Bakori Ɗanja, an ce an kashe muku miliyan 170 da naira dubu ɗari takwas da ashirin da shida da naira ɗari biyar da saba'in da bakwai da kobo 62. Malumfashi Ƙafur Federal Constituency, wai an yi gyaran Government Unity Secondary School Malumfashi, an gyara ta, an inganta ta a kan miliyan 178 da dubu ɗari tara da casa'in da huɗu da naira ɗari huɗu da goma sha shida da kobo 13. Sannan an yi gyara, an inganta Government Day Secondary School 'Yan Laraba a kan miliyan 238 da naira dubu ɗari da ishirin da bakwai da dubu ɗari da ishirin da bakwai da naira ɗari uku da ɗaya da kuma 67. Sannan wai an yi gyara kuma an inganta Government Girls Secondary School Malumfashi a kan miliyan 117 da dubu ɗari uku da hamsin da takwas da naira ɗari bakwai da hamsin da huɗu da kuma 40. Sannan wai an yi gyara, an inganta Government Science Secondary School Malumfashi a kan miliyan 89 da dubu ɗari uku. Sannan an sayi kujeri a 'Yan Laraba Unity Secondary School Malumfashi da kuma Government Girls Secondary School Malumfashi, an sai masu kujerun miliyan 49 da dubu ɗari shida da sittin da bakwai da naira ɗari shida da hamsin. Sannan kuma wai an yi katanga a Galadima Primary School Malumfashi miliyan 17 da dubu ɗari biyu da saba'in da bakwai da naira ɗari takwas da tamanin da takwas da saba'in da takwas da kuma 40. Sannan wai an yi gyaran Government Day Secondary School Gora 'Yar Mama a kan miliyan 80 da dubu ɗari da ashirin da ɗaya da naira ɗari huɗu da biyar da kuma 59. Sannan an yi gwata da kwalbati, mutane ku saurara, a cikin secondary school ta 'Yar Laraba an yi gwata da kwalbati na miliyan 36 da dubu ɗari biyu da naira ɗari uku da ashirin da biyar. Da yake Malumfashi na da uwa a murhu, local government ɗin shugaban abin nan gwamna, tsakanin Malumfashi da Ƙafur su biyu kaɗai an kase mashi miliyan 800, haka aka ce, da dubu ɗari da arba'in da bakwai da naira ɗari bakwai da talatin da ɗaya da na kwabo 21. Musawa Matazu Federal Constituency, wai an ce an yi gini a Ɗan Dattijo Community Secondary School wadda aka maida ta Government Science Secondary Musawa, ita kuma akan miliyan 179 da dubu ɗari da saba'in da shida da naira ɗari tara tamanin da biyu da kuma 37. Sannan wai an ce an yi gyaran Government Day Secondary School Sabon Layi Musawa akan naira 169,000 A kan miliyan 169 da dubu 20 da naira 29 da kuma 54. Sannan wai an yi gyara, watan ɗan dattijo fa ake magana ɗazu, wai wannan ɗan dattijon wai an ƙara yi mata wani gyara a Musawa na musamman a kan miliyan 47. Ɗazu an mata wani miliyan 179, yanzu an ƙara mata miliyan 47 da dubu 32 da naira 666 da kobo 80. Sannan wai an ce wani rufi ya cire na wata makaranta ta Gamman Girls Secondary School Musawa, shi rufin nan na ɗakuna guda uku, wai akan miliyan 4 da dubu 834 da naira 146 da kuma 54. Sannan an ce wata makaranta ta lalace a Matazu, lalacewa aka yi mata gyara akan miliyan 124 da dubu 500. In ka haɗa Musawa, Matazu Federal Constituency, an ce wai an kashe muku miliyan 524 da dubu 886 da naira 125 da kobo 25. Idan ka haɗa constituency ɗin nan gaba ɗaya na Funtuwa Senatorial su gaba ɗaya, wai an kashe musu biliyan 2 da miliyan 735 da dubu 682 da naira 178 da kobo 24. Sai Daura Senatorial Zone, Daura Mai Aduwa Sandamu Federal Constituency, wai an ce an yi gini, an gyara New Family Support Nursery Primary School Daura a kan miliyan 116 da dubu 878 da naira 13 da kobo 93. In ba ku manta ba, masu saurare, makarantar Family Support Nursery and Primary School ta Katsina, abinda aka kashe mata, aka ce an kashe miliyan 229 da dubu 461 da naira 543 da kuma 16. Wanda ya san makarantun nan, ni na san su. Sai kuma ka je wai irin wannan gyaran aka je aka yi at the same Family Support Program Primary and Nursery Primary and Secondary School a kan miliyan 116 da dubu 878 da naira 13 da dubu 93. Ku diba, ba a rasa masaba da wane ne principal headmaster na makarantun nan. Lalle ɗaya na da uwa a murhu, ɗaya bai da ita. Sannan aka ce wai an yi gyaran Gamban Girls Secondary School Sandamu a kan miliyan 143 da dubu 22 da naira 467 da kobo 6. Sannan an ce wai an gina katanga domin a katange College of Arabic and Islamic Studies Daura, miliyan 26 da dubu 603 da naira 201 da kuma 74. Kar ku manta, ga wata makarantar ta Malumfashi, an yi mata katanga ita kuma akan miliyan 34. A Daura Senatorial District, wai an ce an maku gyaran makarantu guda uku akan miliyan 286 da dubu 583 da naira 182 da kuma 73. Still dai ƙarƙashin Ɓaure Zango Federal Constituency, an maku gyaran makarantu kamar haka. Wai an ce an gyara Gamman Secondary School 'Yan Duna a kan miliyan 27 da dubu 526 da naira 563 da kuma 73. Sannan wai an yi gyaran Gamman Girls Boarding Secondary School Rogogo a kan miliyan 145 da dubu 543 da naira 500 da kobo 22. Sannan an yi gyaran, wai an gina azuzuwa guda biyar da toilets guda biyar a Gamman Girls Boarding Secondary School Rogogo, shi kuma akan nawa? Akan miliyan 8 da dubu 414 da naira 696 da kuma 15. Shi ma a wannan constituency an kashe miliyan 181 da dubu 484 da naira 760 da kobo 10. Sannan a Mashi Dutse Federal Constituency, wai an gyara Government Technical College Mashi a kan miliyan 278 da naira 325 Da dubu ashirin da uku da ishirin da biyar, 325,000 da naira 383 da kobo 74. Sannan wai an ce an yi gyaran Government Girls Secondary School Shargalle a kan miliyan 78 da dubu 280 da naira 209 da kobo 98. Sannan wai an ce an yi gyaran Government Day Secondary School Kasanki a kan miliyan 122 da naira dubu 636 da naira da dubu 686 da naira 275 da kobo 8. Sannan wai an ce an yi gyaran Community Day Secondary School Yamel a kan miliyan 82 da dubu 65 da naira 411 da kobo 39. Sannan an ce wai an gina mathematical laboratory a Government Girls Secondary School Mashi a kan miliyan 8 da dubu 300. Sannan wai an ce an yi gyaran Government Girls Secondary School Mashi a kan miliyan 17 da dubu 342 da naira 296 da kuma 14. Sannan an ce wai an yi gyaran Government Day Secondary School Doguru a kan miliyan 20 da dubu 562 da naira 475 da kuma 63. Wannan Mashi Dutse wai an ce an kashe muku miliyan 557 da dubu 512 da naira 51 da kobo 93. Mani Bindawa Federal Constituency, wai an ce an gyara muku Government Day Secondary School Tama a kan miliyan 90 da dubu 133 da naira 582 da kobo 5. Sannan wai an ce an gyaran Government Science Secondary School Bindawa a matsayin miliyan 56 da dubu 877 da naira 133 da kobo 2. Sannan wai an ce an gina ɗakin kwanciya na ɗaliban makarantar 'yan sanda wadda ke garin Mani a kan miliyan 17 da dubu 684 da naira 341 da kuma 91. Sannan an ce wai ɗakin jarabawa ya lalace na Government Girls Secondary School Mani, an gyara shi akan miliyan 5 da dubu 229 da naira 880 da kuma 93. Mani Bindawa an ce wai an gyara muku makarantu guda huɗu a kan miliyan 169 da dubu 924 da naira 865 da kuma 29. Sannan Kankiya Ingawa Kusada Federal Constituency, wai an maku gyaran makarantu guda biyar kamar haka. Wai akwai ɗakin 'yan makaranta na kwanciya da ya lalace na Government Girls Boarding Junior Secondary School a kan miliyan 29 da dubu 161 da naira 60 da kobo 50. Sannan wai an yi gyaran toilet guda shida, kuma an gina azuzuwa guda biyu a Government Girls Day Junior Secondary School Kankiya, miliyan 5 da dubu 105 da naira 223 da kobo 70. Sannan wai an yi gyaran wajen kwanan 'yan bautar ƙasa NYSC a Government Day Secondary School Gyaza a kan miliyan 7 da dubu 628 da naira 632. Sannan wai an yi gyaran makarantar Government Day Secondary School Kusada a kan miliyan 158 da dubu 2 da naira 532 da kobo 70. Sannan wai an gyara makarantar Government Girls Boarding Secondary School Kaikai a kan miliyan 190 da dubu 486 da naira 921 da kuma 97. Total Kankiya Ingawa Federal Constituency miliyan 390 da dubu 382 da naira 370 da kuma 87. Ita kuma Daura Senatorial Zone an ce an kashe muku biliyan 1 da miliyan 585 da dubu 887 da naira 730 da kuma 95 Daura. Sannan Katsina Senatorial Zone an kashe muku biliyan 1 da miliyan 874 da dubu 146 da naira 292 da kuma 65. Sannan Funtuwa Zone an kashe muku biliyan 2 da miliyan 735 da dubu 682 da naira 178 da kobo 24.
In ku tara gaba ɗaya, wai shi ne adadin gyaran da aka ce an yi wasu tsirararru, fitattu, sanannun makarantu wanda ke jihar Katsina a cikin shekara 4. Sauran makarantu wa'anda aka wulaƙantar, aka ƙi gyarawa, ba a karatu a cikinsu yanzu karatu irin wanda ya kamata. Wallahi ba rufi, ba silin, ba window, ba ƙofa, wasu ma ba fulo. A haka ake cewa an yi gyaransu kuma ana karatu a cikinsu. Mutanen Funtuwa da Daura da Katsina Zone, na karanta maku sunayen makarantu, na gaya muku maƙudan kuɗin da aka ce an kashe a kowace makaranta. Kuna zaune a garin nan, kun san makarantun nan, za ku iya tantance ayyukan nan. Allah ya sani a cikinku akwai injiniyoyi, akwai magina, akwai masu zane, akwai 'yan kwangila, akwai waɗanda ba abin da suka sani sai quantity surveying. Ku je ku gani. Wa'annan makarantun sun yi kama da makarantun da aka ce an gyara, sun yi kama da makarantun da aka ce an kashe wa'annan maƙudan kuɗi. Wannan dai na daga cikin nasarorin da Mustapha Inuwa ya ce ya samu a ƙarƙashin ma'aikatar ilimi, a ƙarƙashin ma'aikatar ilimi ta jihar Katsina. Kowa gyara ya sani, kowa ɓata ya sani. Ita matsalar ƙarya da ka yi ta, zuciyarka za ta fara gaya maka cewa wallahi na san ƙarya nake yi. Ita kuma daɗin gaskiya da ka yi ta, sai ka ji ka samu kwanciyar hankali, ka samu sakina, ko da daga kai sai Allah ne kai wannan gaskiyar. A duba, a farka, a faɗaka, a hankalta. Amma daɗin gobe saurin zuwa. Insha Allahu a wani shiri zan kawo muku duk kwangilar da aka ce an yi. Zan gaya muku makaranta, zan gaya muku ɗan kwangila, zan gaya muku wanda aka ba ɗan majalisa ya yi, zan gaya muku kamfanin da ɗan majalisa da aka ba aikin local government ɗin shi ya kawo. In kuma Allah ya sa na kamo inda kamfani ya sa mai kuɗi a cikin account ɗin shi, insha Allahu zan haskaka, zan bayyana. Wallahi ba gudu ba ja da baya, babu tsoro. Iya rai nake abin nan, saboda na san wallahi shi ne daidai. Idan ɗan siyasa zai abu, abu kawai ɗaya yake tambaya, in nai abun nan zai karɓi hannun mutane ko da akwai cutarwa a ciki. Idan ɗan kasuwa yana kasuwanci, kullum tambayarsa ɗaya, zan samu riba? Idan lauya na magana, kullum maganarsa ɗaya, akwai adalci, akwai ihsani? Kullum idan ambasada diploma zai magana, sai ya ce na kare muradin gwamnati. Haka mutane daban-daban. Amma in ka san za ka fi da abin da yake gaskiya, kar ka yi tunanin wane ne ba zai ji daɗi ba. Kar ka yi tunanin waye ransa ba zai ji daɗi ba. Kar ka yi tunanin waye zai zage ka. Kar ka yi tunanin waye zai baƙin ciki da bayyana gaskiya da kai. Kawai ka tambaye kanka tambaya ɗaya. In ka faɗi abin nan daidai ne? Allah ya yarda, Annabi ya yarda? Da ka ba kanka ansa cewa eh daidai ne, Allah ya yarda, Annabi ya yarda. Malam, Hajiya, ka ambata, ki ambata, ki faɗa, ka faɗa, ka bayyana, ki bayyana, ki haskaka, ka haskaka, ba abin da za a yi. Kar a tsorata ku da tsibbu ko tsafi ko bori ko duba. Wallahi duk ƙarya ne. Duk ƙarya ne. Allah shi kaɗai ne gaskiya. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da Mati zai bayyana.